Tsaron Mali Janar Sadio Kamara ya rasa ransa biyu bayan hare-haren da aka kai a Kati, cibiyar tsaron majalisar sojan ƙasar. Rahotanni da ke shigowa na cewa dakarun Rasha sun bar garin Kidal bayan da suka cimma yarjejeniya da 'yan tawayen MLA waɗanda yanzu haka ke dab da kama wannan gari ko kuma suka kama garin. Rahotanni da garin Kati kuma inda gidan tsohon ministan ko marigayi yake na nuni cewa ministan ya rasu ne bayan raunuka da ya samu biyo bayan wannan hari na jiya. Da cewa shugaban majalisar sojan ƙasar Janar Assimi Goita yanzu haka babu ɗuriyarsa. Ana bayyana cewa an fice da shi daga wannan wuri bayan da maharan na MLA waɗanda suka samu goyon bayan mayaƙan jihadi suka afkawa Bamako da wasu wurare daban na wannan ƙasa. Gwamnatin sojin Mali ta ikirarin cewa komai ya koma daidai bayan hare-haren 'yan ta'adda a gurare daban-daban na birnin Bamako ya rikita ƙasar da yammacin jiya. A ƙasar Chadi, jami'an tsaro na tsare da shugabannin jam'iyyun adawa guda takwas da aka kama a jiya Asabar ba tare da bayar da wani ƙarin haske a kai ba. 'Yan siyasa da ake tsare da su yanzu haka na aiki ƙarƙashin ƙungiyar haɗin gwiwa jam'iyyun siyasa masu adawa a matsayin masu bayar da shawara kan harkokin siyasa. Wasu rahotanni na bayyana cewa daga cikin waɗanda ake tsare da su akwai wakilan ƙungiyoyin fararen hula. Shaidu sun bayyana cewa jami'an tsaro sun kama Farfesa Abuksuma Jona Achimenu, shugaban jam'iyyar Le Democrat, a gidansa tare da matarsa. Sai dai da samun wannan labari ne sauran abokanan tafiya suka shirya taron gaugawa a cibiyar jam'iyyar, inda jami'an tsaro suka yi musu diramiya tare da cabke bakwai daga cikinsu. Hukumar ba da agajin gaugawa ta jihar Jigawa ta fitar da sanarwa a matsayin gargaɗi ga mazauna yankin game da ƙaruwar barazana ko kuma fuskantar ambaliyar ruwa a sassa daban-daban na wannan jiha a cikin watanni masu zuwa. A cikin wata sanarwa da sakataren gudanarwa Hanafi Yakubu Fagam ya sanya wa hannu, hukumar ta bayyana cewa an gano jihar Jigawa daga cikin jihohi da za su iya fuskantar ambaliyar ruwa mai tsanani a wannan shekara tsakanin Afrilu zuwa Nuwamba. Lafiya ta Duniya ta bayyana tasirin yin allurar rigakafi da ke taimakawa wajen takaita mace-macen kimanin mutane miliyan 1 da kusan 800,000 a Afirka a kowace shekara. Duk da haka, ta kuma yi gargaɗin cewa kimanin yara miliyan 6,700 a faɗin nahiyar ba su taɓa morar wannan allurar rigakafi ba ko sau ɗaya. A cikin sanarwar da aka yi biki a makon allurar rigakafi na Afirka shekarar 2026, daraktan yankin Afirka Muhammad Janabi ne ya yi dubi tare da bayyana mahimmancin karɓar wannan allurar musamman a nahiyar Afirka. Babban jami'in ya lura cewa allurar rigakafi suna kare na taimakawa matuƙa musamman ga taimakawa wajen baiwa yara lafiya, matasa, manya da tsofi. Wani sabon rahoto daga Majalisar Ɗinkin Duniya na bayyana ta yadda Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ke mataki na biyar daga cikin jerin ƙasashe da aka fi samun yawan mutane da suka rasa matsugunansu a duniya. Jamhuriyar Demokradiyyar Congo bayan Sudan, Siriya, Afghanistan da Ukraine, musamman a gabacin ƙasar wanda ke ci gaba da samun kwararar mutane da rikicin kudancin Kivu ya tilasta wa tserewa daga yankunansu. Alƙaluma da ake da su yanzu haka na nuni cewa mutum ɗaya daga cikin huɗu na ƙasar ta Congo ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci. A Amurka, 'yan sa'o'i bayan da wani mutum ya yi ƙoƙarin kai hari ɗakin cin abinci na fadar shugaban ƙasa lokacin da shugaban Amurka Donald Trump da mai ɗakin sa da wasu baƙi da ke wurin daga cikin da wajen ƙasar ne, yanzu haka ake ci gaba da mayar da martani biyo bayan wannan aika-aika da ke daɗa nuni irin barazanar tsaro da shugaban Amurka Donald Trump ke fuskanta. An bayyana cewa jami'an tsaro sun kama shi kuma za su gabatar da shi a gaban alkali a gobe, inda shugaban Amurka ɗazu-ɗazun nan ya yi jawabi da cewa mutumin ya rubuta wata kasida ko bahasi dangane da kyamar Kiristoci yadda yake rubuce, a cewar shugaban ƙasar ta Amurka. Akalla Falasina huɗu ne suka mutu a zirin Gaza a wasu harare da Isra'ila ta kai zuwa yankin duk da tsagaita wuta da aka cimma a watan Oktoba na shekarar da ta gabata. Rahotanni daga likitoci na bayyana mutuwar mutum ɗaya a wani hari ta sama kusa da ƙauyen tsakiyar Almugrak, yayin da wasu biyu suka mutu sakamakon harbin bindiga kusa da birnin Gaza. Rasha na ikirarin kama jirgin Ukraine marasa matuki sama da 200 a daidai lokacin da Ukraine ke sanar da mutuwar mutane kusan biyar sanadiyar hararen Rasha, wacce ta kuma lalata wani jirgin ruwa a tashar jiragen ruwa na Odessa da ke ƙarƙashin ikon Ukraine. Ko a jiya Asabar, Rasha ta kai wasu jerin harare da jirgi mara matuki a yankin Sumi da ke arewa maso gabacin Ukraine, a cewar gwamna Oleh Hryhorov.
Ya ce an kai wa fararen hula hari a Bilopil kusa da kan iyaka da Rasha. Sai shirinmu na gaba.
Assalamu alaikum mai sauraron sashen Hausa na Radio France International. Barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin tambaya da ansa tare da naku Nasiru Sani. Shirin tambaya da amsa shiri ne da ke zuwa muku da wasu amsoshin tambayoyin da ku masu sauraro kuka aiko mana, kuma a kowanne mako yake zuwa muku a daidai lokaci irin wannan. A yau shirin tambaya da amsa zai fara ne da ci gaban bayanin da muka faro a makon da ya